Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga can ƙasar ta Nijar. Sai dai ku da dubbannin 'yan kasuwa suke yi wa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani tallafin miliyoyin kuɗaɗe, wanda abin ya matsar gagarumin ba al'ummar Afirka mamaki. A riga da an san cewa shugaban ƙasa dai shi ke ba wa al'umma tallafi, amma kuma sai ga shi a ƙasar ta Nijar saboda nuna ƙauna da kuma jin daɗin mulkin sojan da Nijarawa suka fara yi. Hakan ne yasa 'yan kasuwa suka fara haɗa miliyoyin kuɗaɗe suna aikewa ga Abdurrahman Tchiani saboda hanyoyin da za a bi domin ciyar da ƙasar Nijar gaba, sakamakon irin manya-manyan takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya a ƙasar. Shi yasa dai al'ummar ƙasar suka ce cewa tabbas sun shirya ciyar da ƙasar su gaba duk da irin takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya musu. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin yadda a ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka bayyana akan cewa sun shirya tsab masu hukunta ɓata yara da kuma tarbiyya, musamman ma 'yan luwaɗi da kuma 'yan lesbian a ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe, game da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin tarin maƙudan kuɗaɗen da 'yan kasuwan Nijar suke haɗa wa shugaban ƙasar ta Nijar. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, ga dai irin gagarumin yadda 'yan ƙasar ta Nijar, musamman ma manya-manyan 'yan kasuwa, suka fara ɗan maƙudan kuɗaɗe ga mulkin soji ga shugaban da ya kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar, wato Abdurrahman Tchiani, a inda daga masu miliyan 20 sai masu miliyan 50 sai masu miliyan 10 sai kuma marasa ƙarfi suke ba da miliyan 1, a inda aka tara maƙudan kuɗaɗe sama da miliyan 200 domin a ba wa shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani domin hanyoyin da zai bi a ciyar da ƙasar gaba da kuma gudanar da kuɗin ya sa su a wasu hanyoyi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna ma Allah godiya da wannan ni'ima da ya mana. Muna gode muku 'yan kasuwa waɗanda suke na garin Maraɗi. Muna jinjina muku da namijin ƙoƙarin da muka ji kunyi na kuɗi da kuka haɗa zunzurutu har miliyan 200 da jika 500 kuka kai su tallafi ga shugaban ƙasa don a gina ƙasa, a raya ƙasa, a ceci ƙasa. Wannan namijin ƙoƙari da kuka yi 'yan kasuwa ga baki ɗayanku, Allah ya sanya ma dukiyoyinku albarka, Allah kuma ya maida alheri gurbin abin da aka hidda. Allah ya lillinka, Allah ya lillinka. Sai dai kuma wani kira da za mu yi gare ku ku 'yan kasuwa, har yanzu abinci yana nan yanda yake da tsadar shi ga masu saye daga gare ku. Kiran da muke gare ku, don Allah ku dibi talakawa waɗanda ake tare da su, a rangwamta musu, a rage ma abinci farashi. Shi ma wannan wani taimako ne na kawo ci gaba ga ƙasa, na kawo ceton ƙasa, na dai taimaka ma al'umma ga baki ɗaya. Wannan namijin ƙoƙari da kuka yi da waɗanda suka yi da ma masu niyyar yi, Ubangiji Allah ya taimake mu ga baki ɗaya. Allah ɗaga ƙasar mu Nijar, kuma Allah ya mana maganin munafukai na cikin ƙasa da waɗanda suke waje. 'Yan kasuwa na Maraɗi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Dabannin al'umma dai a ƙasar ta Nijar sun yi gagarumin matuƙar jin daɗi akan irin maƙudan kuɗaɗen da 'yan kasuwa suka fara haɗawa sojojin da suka kifar da mulkin Muhammadu Bazoum domin ciyar da ƙasar Nijar gaba. Kuma kazalika abin da ya yi matuƙar gagarumin ba al'umma mamaki, musamman ma dai mazauna yankunan Afirka da kuma maƙotakar ƙasar ta Nijar irin su Najeriya kamar da Chadi. Abin ya matsa gagarumin ba su mamaki irin yadda 'yan kasuwa su ne dai da kansu suka fito tsayin daga suka ce tabbas sai Bazoum a Nijar, kuma kazalika suka fara haɗin maƙudan kuɗaɗe domin a nuna al'ummar duniya cewa tabbas fa al'ummar Nijar suna buƙatar Abdurrahman Tchiani domin ya ci gaba da jan ragamar cin ƙasar ta Nijar, wanda kuma ake sa ran insha Allah ta'ala tabbas ƙasar ta Nijar za ta iya zama abin mamaki nan gaba, domin yadda sojoji sun yi alkawarin cewa tabbas sun shirya domin ba da rayukansu akan ƙasar ta Nijar, kuma kazalika sun shirya domin ciyar da ƙasar Nijar gaba. Haka zalika kuma ga wani rahoto kuma da ke fitowa kai tsaye da ƙasar ta Nijar akan masu yunƙurin ganin gurɓata wa Nijar al'umma, musamman ma dai 'yan lesbian da kuma 'yan maɗigo da kuma masu yin amfani da maza ta baya, ma'ana dai 'yan luwaɗi. Dai hukuncin da kuma irin dokoki da kuma irin gargaɗi game da jan kunnen da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi.
Ruwa da tsaki a sha'anin karatun boko, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisa ceton ƙasa Abdurrahman Tchiani. A wani labarin da ministan ta bayar, gwamnati ya samu cikakkun bayanai akan wasu shaidanu da ke son lalata tarbiyyar yaranmu da zuri'armu tare da gamin bakin wasu gurɓataccen 'yan Nijar marasa hankali, marasa kishin ƙasa da ke ƙoƙarin shigo mana da mummunar tabi'a nan ta luwaɗi da maɗigo a cikin ƙasa, musamman ma ta hanyar makarantun boko. Bayan haka kuma gwamnati ta nuna ɓacin ranta ganin yadda wasu ƙasashe waɗanda da can ke nuna suna ƙamnanmu yau sun koma maƙiya a gare mu, inda suke hana ma 'yan Nijar biza ta neman magani a manyan asibitocinsu da kuma biza ta neman ilimi mai zurfi a cikin jami'o'insu. Amma saboda zalunci da ƙoƙarin yaɗa kahirci a ƙasarmu, sai aka samu labarin sun ba wasu 'yan Nijar masu goyon baya wannan mummunar tarbiyya ta LGBT saboda su je a yi taron makirci tare da su. Saboda haka gwamnati ta ce 'yan Nijar su kwantar da hankalinsu don ku an ɗauki ƙwaƙwaran matakai na bincike da bibiyar masu wannan mummunar tabi'a da kuma duk wasu masu kama musu domin gurfanar da su a gaban shari'a tare da yanke musu hukunci da ya dace da dokokin ƙasa da al'adunmu da addininmu da suka la'anci wannan tabi'a. Haka zalika gwamnati ta ci alwashin bayyana matsayin 'yan Nijar da ƙoƙarin ƙasa da darajar al'adun ƙasa da ƙimar addinin 'yan Nijar ko ina a duk faɗin duniya, saboda a daina yi mana kutse da miyagun tabi'u da duk wani gurɓataccen lissafi na ƙasashen yamma. A takaicen takaitawa dai, gwamnati ta hana tafiyar waɗannan yara da aka zaɓa domin halartar wannan taro na lalaci. A ƙarshe an saurari sanarwa daga ministan arzikin man fetur da ma'adinai da makamashi wanda ya yi a kan kamfanin wutar lantarki yadda take rarraba wutar lantarki a cikin ƙasa bayan da ƙasar Najeriya ta yanke wutar lantarkinta.
Kamar yadda kuka sani, a ranar shekaran jiya ne shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya sa hannu akan wani ƙudurin doka na girka wata gidauniya ta musamman ta ceton ƙasa, inda za a yi ƙoƙarin tattaro waɗansu kuɗaɗe da za a ɗaɗɗebowa nan da can saboda gudanar da aiki na ceton ƙasa.
Tabbas dai irin wannan hukunci da kuma irin yadda al'ummar Nijar suke ƙara nuna Abdurrahman Tchiani goyon baya, hakan ne fa yasa masu ganin cewa a dawo da mulkin demokaradiyya da kuma fararen hula wasu 'yan tsirari a ƙasar ta Nijar jikinsu ya fara yin sanyi, domin yanzu ta kai ta kawo dubannin al'ummar Nijarawa kusan daga cikin kaso 80 a cikin kaso 100 mutum kaso 80 dai suna goyon bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da aka yi. Kuma kazalika dai suna ganin cewa tabbas Abdurrahman Tchiani dai shine shugaban da ya dace, kuma kazalika tun da bai da tsoro. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa fa to ai Bazoum ma shi ma dai zaɓen sa al'ummar ƙasar ta Nijar suka yi, amma kuma shin menene dalilin da yasa al'ummar Nijar din suka juya Muhammadu Bazoum baya a daidai lokacin da aka kifar da gwamnatin tasa? Shin ko da ma karfa karfa yayi ya dana kan karagar mulkin, ko kuma a'a wata fahimta al'ummar Nijar suka masa yasa suka dangwala mai zaɓe, ko kuma a'a dai su suka baro kansu sani? Ba sauraro dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Shin kuna goyon bayan Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar, ko kuma a'a har yanzu dai kuna goyon bayan a dawo da Muhammadu Bazoum ya ci gaba da ragama a ƙasar ta Nijar? Amma sai dai fangan dawo da Bazoum to fa tabbas Faransa dai sun ƙara samun gindin zama a Nijar.